Malamin addinin Musuluncin nan a Najeriya, Sheikh Ibrahim Khalil, ya bayyana cewa saɓanin ra'ayin wasu malamai game da halaccin yi wa Kiristoci fatan alheri a lokacin bikin Kirsimeti ba shi da tushe a koyarwar addinin Musulunci. Sheikh Ibrahim Khalil ya ce fahimta ce ta janyo cece-kuce da tsatsauran ra'ayi daga wasu malamai, inda suke haramta cewa Musulmi ya ce wa Kirista Happy Christmas ko ya musanya kyaututtuka da shi, alhalin hakan baya saɓawa Musulunci. A cewarsa, ya halatta a yi wa mabiya addinin Kirista murna ko a yi wa juna kyauta. Allah bai hana ba, Manzon Allah ma bai hana ba. Malamin ya jaddada cewa Musulunci addini ne da ke koyar da kyakkyawar mu'amala, zaman lafiya da girmama ɗan adam, musamman ga maƙwabta da abokan zama, komai bambancin addini. Sheikh Ibrahim Khalil ya ƙara da cewa irin wannan fahimta marar tushe na iya haddasa rabuwar kai da rikici a tsakanin al'umma, inda ya buƙaci malamai da masu wa'azi da su ringa yin bayani bisa ilimi da hujjoji na gaskiya. A ƙarshe ya yi kira ga Musulmi da Kiristoci a Najeriya da su ci gaba da zama lafiya, su girmama juna tare da amfani da lokutan bukukuwa wajen ƙarfafa zumunci da haɗin kai a cikin al'umma. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da rungumar haƙuri, haɗin kai da juriya, inda ya ce waɗannan ɗabi'u su ne suka taimaka wajen ɗaure Najeriya guri guda duk da ƙalubalen da take fuskanta. Tinubu ya bayyana haka ne a cikin saƙonsa na Kirsimeti da ya aike wa 'yan ƙasar, inda ya jaddada cewa haƙuri na ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan da ke gina al'umma mai ƙarfi da ɗorewa. A cewarsa, babu wanda ya kamata a ƙuntata masa saboda addininsa. Dukkanin addinai suna girmama rayuwar ɗan adam. Shugaban ya ce wannan fahimta ce da ke taimakawa wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma a ƙasar. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce mai yalwan bambance-bambancen addinai, ƙabila da al'adu, kuma wannan bambanci bai kamata ya zama dalilin rarrabuwar kai ba, sai dai a mayar da shi wata hanya ta ƙarfafa juna da gina ƙasa. Tinubu ya kuma yaba wa 'yan Najeriya bisa yanda suka nuna juriya da haƙuri duk da matsalolin tattalin arziki da tsaro da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. Yana mai tabbatar da cewa gwamnatinsa na ci gaba da aiki tuƙuru domin kawo sauƙi ga rayuwar al'umma. A ƙarshe, shugaban ƙasar ya yi fatan Kirsimeti mai albarka ga Kiristoci, tare da yin addu'ar zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa ga Najeriya baki ɗaya.
Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da harin da Amurka ta kai yankin arewa maso yammacin ƙasar da sunan kakkaɓe barazanar mayaƙan IS da ta ce a can ne suke da sansanin da ke tafiyar da ayyukansu. Gwamnatin Najeriya ta bakin ma'aikatar harkokin wajenta ta ce hare-haren sun faru ne sakamakon ƙawancen haɗin gwiwa tsakanin ƙawancen tsaron da ke gudana tsakanin ƙasashen biyu a ƙoƙarin yaƙi da matsalolin ta'addanci da suka yi wa ƙasar katutu. Sai dai wasu majiyoyi daga jihar Sokoto, inda hare-haren Amurkan suka faru, sun ce an kai harin ne a ƙauyen Barkini da ke yankin Jabo, yankin da ke sahun wuraren da ba su taɓa fuskantar hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Sokoto ba. Wani ganau da harin ya faru a gab da gidansu ya ci, babu ko mutum guda da ya rasa ransa, sai dai gidaje da dama sun rushe, wanda ya tilasta wa mutanen gidajen neman mafaka a wasu wuraren. Ko da yake akwai da dama da suka jikkata harin na Amurka kan fararen hula da sunan yaƙi da ta'addanci. Wannan ne karon farko da Amurkan ke kai hari cikin Najeriya tun bayan zargin da ta yi na cewa 'yan ta'adda na kisan Kiristoci kaɗai a hare-haren da suke kaiwa sassan Ƙasar. Sanarwar ma'aikatar wajen Najeriya da sanyin safiyar yau Juma'a ta ce ƙawancen tsakanin jami'an tsaronta da na Amurkan ya kai ga nasarar farmakar maɓoyar 'yan ta'adda a Najeriya. Wa makon jiya an yi zargin shawagin wasu jiragen Amurka a samaniyar Najeriya wanda aka ce na tattara bayanan sirri da kuma leƙen asiri, kuma ba tare da sanin mahukuntan ƙasar ta yammacin Afirka ba. Sokoto na sahun jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke ganin ta'azzarar hare-haren 'yan bindiga, sai dai akwai yankuna da dama na jihar da lamarin bai taɓa faruwa ba. Majiyoyin tsaro a Senegal sun bayyana cewa akalla bakin haure 12 da ke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa Turai ne suka mutu a yayin da wani kwale-kwale ya nutse da su a gaɓar tekun ƙasar. Ƙasar da ke gaɓar tekun yammacin Afirka na ɗaya daga cikin manyan wuraren haɗuwa da kuma tashi ga dubban 'yan Afirka da suka kwashe shekaru sama da 50 suna bin hanyar mai hatsarin gaske don shiga ƙasashen Turai, musamman ta tsibirin Canary da ƙasar Spain, a cikin kwale-kwalen marasa nagarta da ke lalacewa ana cikin tafiya. Sannan wata majiyar tsaro ta shaidawa kamfanin dillancin labaru AFP cewa wani hatsarin baya-bayan nan da ya afku a gaɓar kogin garin Embo, wani jirgin ruwa ɗauke da mutane kusan 100 ya nutse a yayin da aka samu nasarar zakulo gawarwakin mutane 12 daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Sakamakon hatsarin dai, shugaban ƙasar Bashir Diomaye Faye ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda haɗarin ya ritsa da su, tare da kira don ganin an kiyaye shiga irin wannan ɗabi'a mai wuyar sha'ani.
Mahukuntan Jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin mayar da martani ga takwarorinsu na Amurka, inda suka dakatar da bayar da biza ga duk wani Ba'amurke da ke son zuwa Nijar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Nijar ANP ya ruwaito majiyoyin diplomasiya na ƙasar. An ɗauki matakin ne domin bayyana ƙarfin iko da 'yanci Nijar da kuma diplomasiyarta ba za ta dinga mika kai bori ya hau ga kowace ƙasa ba. Nijar ta dakatar da bayar da biza na dindindin ga dukkan 'yan ƙasar Amurka, kuma ta hana dukkan Amurkawa shiga ƙasarta sai abin da hali ya yi, in ji majiyoyin. A ranar Talata 16 ga watan Disamba ne Amurka ta faɗaɗa ƙarin ƙasashen da ta haramta wa jama'ar ta shiga Amurka da suka haɗa da ƙasashen ƙawancin Sahel na Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. A matakin na Amurka an bayyana ɗaukar matakan dakatarwa na dindindin ga masu neman bizar gudun hijira ko kuma gajeren zama a ƙasar. Gwamnatin Trump ta bayyana rashin isassun bayanai na tantancewa a matsayin dalilai da suka sanya ta ɗaukar wannan mataki ba tare da bayyana me yasa hakan ya shafi ƙasashen AES ba. Wannan mataki na zuwa ne dai a daidai lokacin da ake ta tababa kan bayar da bizar Amurka ga ƙasashen Afirka. A watan Oktoba, Washington ta saka kuɗi daga dala 5,000 zuwa dala 15,000 ga 'yan wasu ƙasashen Afirka da ke son bizar zuwa Amurka saboda yadda suke karya ka'idar kwanakin zama da ake basu. Ba da jimawa ba dai Mali ta ɗauki matakin ramuwa, amma daga baya an cire ta daga jerin ƙasashen, ko da yake har yanzu matakin na aiki akan ƙasashen da suka hada da Mauritania, Tanzania, Gambia da kuma ƙasar Malawi. A ɓangaren Yamai, wannan martani na bayyana aniyar aika bayyanannen saƙo, sai dai kuma hakan na iya dagula haɗin kai da kuma musayar 'yan adam da tattalin arziki da kuma ilimi a tsakanin ƙasashen. Ana ci gaba da sanya idanu domin ganin kowane rikici na diplomasiya zai ɗauki lokaci mai tsayi ko kuma akasin haka.
Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sake wa cibiyar kimiyyar Alƙur'ani ta jami'ar jihar Kaduna Kasu suna, inda ya raɗa mata sunan fitaccen malamin addinin Musulunci marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Gwamna ya yi alkawarin sanya sunan marigayi Sheikh Dahiru Bauchi ne a lokacin ziyarar ta'aziyya da ya kai wa iyalansa a ranar 15 ga watan Disamba. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Ibrahim Musa ya fitar, gwamna ya bayyana wannan matakin ne a yayin bikin Mauludin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ƙungiyar Fityanul Islam da aka gudanar a Zaria, jihar Kaduna. Sanarwar ta ruwaito Uba Sani na cewa daga yanzu cibiyar za ta kasance ana kiranta da Sheikh Dahiru Usman Bauchi Center for Excellence for Quranic Sciences and Memorization.
Jirgi mai saukar angulu ya yi hatsari a tsaunin Kilimanjaro mafi tsawo a Afirka kuma mashahurin wurin yawon buɗe ido a Tanzania, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane biyar. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Tanzania ta tabbatar da cewa dukkan mutanen da ke cikin jirgin sun rasu, ciki har da 'yan yawon buɗe ido biyu daga Jamhuriyar Czech. Jirgin na kan aikin ceto ne lokacin da ya faɗi a yammacin ranar Laraba, kamar yadda wani babban jami'in 'yan sanda ya bayyana. Har yanzu ba a san musabbabin hatsarin ba, sai dai lamarin ya sake tayar da hankula kan tsaron sufurin jiragen sama a Tanzania, duba da cewa tun watanni 6 da suka gabata Tarayyar Turai ta saka kamfanonin jiragen sama na ƙasar cikin jerin waɗanda ba su cika ƙa'idojin tsaro ba. Wani rahoto da ƙwararrun jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar ya nuna cewa har yanzu ƙungiyar Al-Shabab na da ƙarfi kuma tana ci gaba da zama babbar barazana ga tsaro a Somaliya da ƙasashe makwabtanta, musamman Kenya. Rahoton ya bayyana cewa duk da ƙoƙarin sojin Somaliya da na ƙasashen duniya wajen daƙile ayyukan ƙungiyar mai alaƙa da Alƙa'ida, ƙarfin Al-Shabab bai ragu ba. Haka kuma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙarin wa'adin rundunar Tarayyar Afirka da ke tallafawa aikin samar da zaman lafiya a Somaliya, wadda za ta ƙare a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2026. Rahoton ya ƙara da cewa a shekarar nan mayaƙan Al-Shabab na kai hare-hare kusan guda shida a kowane wata a Kenya, musamman a yankunan Mandera da Lamu da ke kan iyaka da Somaliya.
Gidauniyar taimakawa al'umma ta Blue City ta ba da gudunmawar buhunan shinkafa guda 600 mai kilogiram 25 ga mabiya addinin Kirista a jihar Gombe don gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Da yake mika gudunmawar ga ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta kan reshen jihar Gombe a sakatariyarta da ke Gombe, da yake gabatar da kayan a madadin mukaddashin wannan gidauniya, babban jami'in wannan gidauniya Injiniya Aliyu Muhammad Combat, shugaban harkokin gidauniyar Adamu Aliyu Muhammad ya ce wannan karamci an yi shi ne don nuna ƙauna, wanzar da zaman lafiya da inganta harkokin addinai da zaman lafiya a wannan yanayi na bukukuwa. Ya bayyana cewa an kafa wannan gidauniya ne don inganta harkokin al'umma da ba da gudunmawa, shi yasa ta ba da wannan buhunan shinkafa guda 600 mai kilogram 25 na shinkafa.
Ba za a yi celebrating wannan biki na Christmas, wanda mun kawo buhu na shinkafa buhu 600 wa wannan guri, ba don komai ba sai don su ga cewa an tallafa wa su ma 'yan uwanmu Kirista na jihar Gombe.
A mai da jawabinsa, shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa reshen jihar Gombe, wato kan Reverend Father Joseph Alphonsus Shinga, ya bayyana godiyarsa ga wannan gidauniya da wanda ya kafa ta bisa ba da wannan gudunmawa, wanda ya ce ya zo akan lokaci. Reverend Shinga ya ce wannan gudunmawa ta inganta harkokin gudanar da bukukuwan Kirsimeti ga mabiya addinin Kirista a jihar nan, inda ya addu'a Ubangiji ya ci gaba da sanya albarka a rayuwar Injiniya Aliyu Muhammad Kombat da iyalansa da al'umma.
Cikin tsoron Allah da godiya da kuma zaman lafiya da mutanenmu da kuma makwabtanmu. Idan muka samu ɗan abinci ko ɗan makulashin kayan Christmas, mu sharing da wanda ba su da shi da wanda kuma ba Kristoci ba. 'Yan uwanmu ne, tare muke zama. Domin Allah ya ba mu zaman lafiya.
Mai bisharar addinin Kiristan ya shawarci matasa da su ci gaba da gudanar da wannan bukukuwa cikin bin karantarwar littafi mai tsarki. Wayewar garin Juma'an nan ne aka tashi da wasu hare-hare wanda ake tsammanin na makami mai linzami ne a garin Jabo da ke karamar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto. Sai ga sanarwa daga ƙasar Amurka wadda take cewa ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya ta fitar a safiyar Juma'a ta tabbatar da cewa Amurka ta kai hare-haren sama kan wuraren 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ta ce haka ya samo asali ne daga haɗin kai tsakanin hukumomin tsaron Najeriya da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar ta ce hare-haren sun biyo bayan musayar bayanan sirri da kuma tsara dabarun tsaro tare da ƙasashen da ke haɗin gwiwa da Najeriya bisa ƙa'idojin duniya da kuma amincewa da wannan yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Amurka dai ta bayyana cewa ta kai wannan hari ne akan mayaƙan ƙungiyar ISIS da suke fama a Najeriya. Sannan kuma wannan takunkumi da ta sanya wa wasu ƙasashe ya haifar da Koma baya, wanda yanzu haka jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar cewa za ta daina bawa 'yan ƙasar Amurka biza na zuwa ƙasar na dindindin. To, abin dubawan shine, akwai mayaƙan ISIS a yankin Sokoto da ke Najeriya ko babu?